Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abba ya tilasta wa Ummu sai ta je bikin, ba a son ranta ba ta shirya. Suka je tare da Anti Umaima da Asma'u, kansu tsaye suka shige sashen Hajiya, duk da sun san ba wata tarba za ta musu ba, amma hakan bai hana su fasa shiga ba. Aikan sai gashi ta tabbata, domin kam Hajiya Zulai yi ta yi da su tamkar ba ta taɓa ganin su ba, amma kuma ta yi mamaki sosai akan zuwan nasu. Cikin zuciyarta ta ce, amma dai an yi asarar zuciya, kare ya cinye. Wannan rashin zuciya har ina, a saki 'yarku ranar bikin miji ku zo biki? Tab, wallahi an yi asarar kuɗi tara, amma fa ta burge ni kaɗan. Wai ni za a nuna bariki? Oh, ni Zulaihat yau na ga dandira ayil aini. Duk da kallon da Umma ta hango Hajiya na yi mata na rainin wayo, hakan bai hana ta zuwa wurinta ba. Cikin farin ciki kwance a fuskarta ta yi mata Allah ya sanya alheri. Hajiya ta saki Hajiya baki ta sake take bin Umma da kallo har suka fito suka barta da tagumi, domin ba ƙaramin mamaki suka bata ba, saboda irin wannan jarumta da suka yi sun saka ta shiga shock ba kaɗan ba. Don a zahiri sun nuna mata sun fita farin ciki da faruwar haka, duk da sun ji zafin abin, saboda dama an yi ne don a yi musu baƙin ciki, amma ba su yarda sun ba da ƙofar da za a gano hakan ba. Zan yi amfani da wannan damar don in ba ku wannan sirri. Ba a rama cuta da cuta. A cikin ruwan sanyi ake yi wa abokin adawa kisan mummuke ba tare da ya tantance ba, sai ya rubta ramin da kake so ya faɗa. Suna fitowa suka yi kicibis da Aliyu da ya sha manyan kaya. Ya sha manyan kaya, farin ciki kwance a fuskar sai baza babbar riga yake yi. Ganin shi a haka ya sa su suka ji haushi. Asma'u da Umaima suka wuce ba suka wuce suka wucewar su ba tare da sun yi masa magana ba. Umma kam tsayawa ta yi, fuskar ta a sake, ta yi masa Allah ya sanya alheri. Bata jira cewarsa ba ta yi juyawarta ta shige sashin anti. Tausayin Salma ya kama ta, ta ce tana can cikin damuwa tana dakon soyayyar shi, amma shi gashi nan yana farin ciki da annashuwa akan aurensa. Wani dunƙulelen baƙin ciki ne ya taso mata, sai ga hawaye shar da hanzari ta saka gefen hijabin da ta share. Aliyu kam kasa amsa wa Ummu yayi don saboda ya ji kunyan ganin su sosai. Sannan yanayin fuskokin Asma'u sun saka shi shiga cikin wata sabuwar damuwa. Da sauri ya juya ya shigewar shi mota, ya fiske ta da ƙarfi ya bar gidan. Zuciyarsa tana yi masa zafi, ya ma rasa ina zai saka kanshi ya ji sanyi. Umma da su Umaima suna sashin anti amarya tare da su Goggo da sauran 'yan uwa na kusa da nesa, suna ta hada-hadar biki hankali kwance har aka fara shirin ɗaukar amarya. Yayin da aka ɗauko amarya Sadiya aka fara kawowa wurin Hajiya Zulai. 'Yan duniyar abokanta da abokan Hajiya sai shewa suke yi, suna ta rangaɗa guda tare da habaice-habaice kala-kala cikin alfahari. Hajiya ta yi wa amarya dunƙulelen kyauta. Bayan an ƙare yi mata 'yan nasihohi, aka kwashe ta sai gidan mijinta Aliyu. Ko Daɗi Hajiya bata yi tunanin a kai masa amarya ba, balantana a kai ta wurin anti. Goggo ta so ta yi magana amma ta share domin gudun su raba abin magana cikin mutane, don ta san ba za su kwashe ta da daɗi ba. Su Umma dai ba su fito ba domin ba su son su ganin abin da za su ji haushi, balantana ransu ya ɓaci a banza. Karima da Maryam ma an zo ɗaukar su, wannan kam Goggo ce ta ja gaba wajen kai su har wurin ɗakunan su tare da rakiya su Umma. Bayan ta kai wa Abba da Alhaji sun yi musu nasihohi tare da kyauta, sannan suka ɗunguma aka kai su. Karima aka fara kaiwa, sai Goggo ta kai ta ɗakin uwar gidanta. Sannan aka wuce da ita ɗakin ta biyu, duk da sun sha wulaƙanci a wurin matar Muktar ta biyu, domin kam tokale ɗan kwalinta a goshi ta yi, ta aje ƙafa ɗaya kan ɗaya tana taunar cingam. Ɗakin cike yake da ƙawayenta da wayayyun ƙawayenta. Su Goggo suka shiga da Karime. Tun daga kallon matar da suka yi suka gano ita ce mai ɗakin, alamu sun nuna riƙaƙƙiyar 'yar duniya ce, duba da yanayin ƙawayen nata su ma ba baya ba wurin fetserewa, domin kowacce ɗankwalinta a cokale sama suna ta kas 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 da cingam. Su Goggo za su zauna, matar ta dire daga kan hannun kujerar da take zaune ta ce, "A'a a'a fa, ni kam ban da masaukin ku a nan, ku je dai kun san inda kuka ajiye mata kaya, don haka a can za ku zarce ba nan ba." Ta ƙare maganar tare da ƙara jawo ɗankwalinta gaban goshinta tana wata girgiza. Duk da su Goggo sun ji haushin abin, amma bata ce ƙanzil ba, ta juya da Karime suka fita. Cikin ƙawayen Karime wata ta yi ƙanzil ta ce, "Wannan ai jahilci ne da rashin wayo." Matar ta yi tsalle ta ɗauke ta da mari, ta ɗauki ƙawar Karimen da mari ta ce, "Idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, wallahi yanzun nan zan."
Zan canza miki kamannin fuskanki. Ai kuwa su ma ƙawayen Karima suka ji haushi suka fara musayar baki. Gwaggo da su Umma dai suka wuce suka bar su a nan. Ai ko daman ƙawayen matar a jirayensu suke, suka fara zage-zagen juna da abun yayi ƙamari sai ga su da dambace-dambace, kowace ɓangare sai neman inda za ta illata junanta suke yi. Su Gwaggo suna can ɗaki da Karime aka ce musu su zo su faɗa ya kaure tsakanin ƙawayen Karime da ƙawayen mai ɗaki. Da sauri suka fito, ai kuwa gida ya cika fam da 'yan biki da 'yan kallon faɗa. A tsakiya kuma masu dambe ne sai gwada ƙwanji suke yi. Yayin da aka yi wa wasu da yawa cikin 'yan damben rauni, sai da aka kira Muktar ya zo. Duk da haka faɗan bai rabu ba, saboda matar dama can ta raina shi, shi yasa ƙawayenta ma suke kallon sa a harar, suke mishi kallon hadarin kashi da hadarin kaji. Da ƙyar Gwaggo da Umma suka raba faɗan bayan sun jibgu iya jibguwa. Muktar ya yi ta ba da haƙuri, sannan aka kori 'yan bikin ma. Wata yayar Muktar ɗin ta ce kowa ya yi gidansu, sun gode haka. Wasu suka fita, wasu suka fara tafiya, yayin da 'yan gani kashe ni suka yi zaman su suna neman wani sabon faɗan da ita. Yayar Muktar ta ce da shi ya ɗauko 'yan sanda tunda abin tsiya ne. Ai kuwa mata suna jin haka sai rige-rigen fita suke. Su ma dai su Gwaggo sun yi sallama da Karime da take ta kuka, suka ce gidan Maryam za su je, saboda daman can an yi shawarar a raba kowacce a kai ta, saɓanin yadda aka so da farko Maryam ta rako Karime. Gwaggo da su Umma suka fita gidan Karime. Abin mamaki, ko da suka je gidan wayam yake kamar ba a nan aka kawo amarya ba, saboda ba kowa a gidan sai wata 'yar tsomararriyar tsohuwa da ke zaune a kan farar kujerar roba. Fuskar nan ta yi kicin kicin ba fara'a. Su Gwaggo suka gaida ta, ta amsa ba yabo ba fallasa. Yanayin da ta gansu ne suka yi mata wani irin kwarjini, ta bi su da kallo har suka shiga ɗakin Maryam ɗin. Sautin kukan Maryam ne shi ya yi musu maraba. Cikin mamaki suka ƙarasa ƙuryan ɗakin, suka hango ta kwance a kan gado tana kuka gwanin ban tausayi. Da sauri suka ƙarasa wurin. Maryam tana ganin Gwaggo ta tashi ta rungume tana kuka. Gwaggo ta zauna da ita tace, "Ke lafiya kike irin wannan kuka? Me aka yi miki ne?" Maryam ta ƙare sautin kukanta sannan ta sosa tace, "Wallahi Gwaggo duk ta kori kowa, ta ce wai su yi gida su bar mata gidan ɗanta, munafukai ne su, wai daga kawo ni za su fara yi min huɗubar banza. Ta ɗauko ice tana ta kai wa mutane duka da shi, wasu da yawa ma sun ji ciwo. Ai kuwa mutane kowa yayi ta kansa, suna ta kiran mahaukaciya ce, sai da ta kori kowa aka bar ni ni kaɗai." Gwaggo ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Tabɗijam, lallai Maryam aiki ya gano ki, sai ki ɗamarar zama da ita. Allah ya sanya alheri ya baki haƙuri, mu kam mun tafi. Mun tafi mun barki lafiya tun kafin mu ma ta ga mun ƙi fitowa da sa mana ice." Ai ko suka tashi tsaf suka fito. Maryam ta biyo su tana kuka, tace ita ma za ta je gida. Gwaggo ta yi ta bata haƙuri. Su Umma dai kallo ne nasu. 'Yar tsohuwar tana zaune abinta sai faman ɗaure fuska take tana taunar goro. Su Gwaggo suka yi mata sallama ta yi banza da su, sawunsu alikafa suka fice suka bar mata gidansu. Suna fita Gwaggo ta yi murmushi ta ce, "Ai duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Yanzu dai kun ga sakamako ya fara bayyana tun kafin a je ko'ina, don haka Zulai ta sha ɗamara ta zo ga abun faɗa ta samu." Su Umaima suka yi dariya. Asma'u ta ce, "Ni fa wannan tsohuwar wallahi ko ini da aka ce in yi da ita an saka an kassara ni, balantana zama dindindin. Ni fa tsoro take bani don alamu na nuna kamar tana da taɓin hankali." Gwaggo ta yi murmushi ta ce, "Tsabar masifa ce kawai da ta yi mata yawa, amma garau ƙwaƙwalwarta take kam." Haka suka ci gaba da tattaunawa har suka koma gida, yayin da Gwaggo ta yi gidanta, su Umma suka wuce gida tare da su Umaima saboda za su jira har dare mazajen su zo su wuce tare da su. Gefen amarya Sadiya, gefen amarya Wanda Sadiya amarya Aliyu kuwa ita da ƙawayenta suka baje a falo suka saka MP tare da ƙure volume sai kwasar rawa suke yi. Sadiya ba kunya ta ajiye gyalenta ta dinga darzar rawa.
Tana ta girgiza ƙwanƙwaso har dare suna ta cashewarsu. Sannan suka fara watsewa, aka bar tsiraru da suka zauna zaman jiran shigowar Aliyu. Sun yi ta zama har 10 Aliyu bai shigo ba, sannan suka haƙura suka tafi akan za su dawo gobe. Sadiya ta shige ɗaki ta tsulo wanka tare da kimtsa kanta a ciki da waje sosai sosai don tarban masoyinta, mijinta Aliyu. Tana cikin shiri ne kiran Hajiya Kulsum ya shigo wayarta. Sauri ta ɗaga, sannan ta saka a handsfree ta ci gaba da shirinta ta ce, "Momsi, har na fara kewarki fa." Hajiya Kulsum ta yi saurin katse ta ce, "Ke shashasha, kiran da na yi miki kira na yi in ji shin kin matsa abun nan ko kuwa?" Sadiya ta dariya ta ce, "Haba Hajiya ta, kin fa san ina son Aliyu, dole ne in yi duk abin da na san zai ƙara sona." Kulsum ta mere kaman tana ganin ta ce, Ke raba ni da shirmen banza, yanzu zancen so ba shi, ke kin fi kowa sanin dalilin da yasa na yi ruwa na yi tsaki akan sai da aka yi auren nan, saboda haka ki yi gaggawar liƙa abubuwan nan duka. Kin san boka ya ce muddin kika saka shi ba zai taɓa gano kin taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Sadiya ta yi dariya ta ce, Kin fa san matar shi har ta bar gidan nan bai kusance ta ba, kuma ina da tabbacin Aliyu ba mai biye-biyen mata ba ne, ta ya zai gano ni? Ai kam kin san idon shi rufewa za su yi ba zai gano ba. Kulsum ta ce, "Wai ke me yasa kike nuna kin fi kowa iyawa ne ko? To ki je ki ci gaba da iyawan naki, ni dai ki tabbata kin saka abun." Ta ƙara zancen ta kashe wayar. Sadiya ta yi dariya ta shewa ta ce, "Ai fa Hajiya ta ba za ki gane ba, haihuwa ta kawai kika yi, amma ni na fi ki sanin su waye mazajen." Aliyu da ke laɓe jikin ƙofar ɗakin yana sauraron duk firarsu tun farko da suka fara. Ya shige ɗakin shi ya saka makulli ya faɗa kan gadon shi, zuciyar shi tana yi mishi wani irin zafi, furzar da iska bakin shi ya ce, "Sai kun ci uwarku wallahi." Sadiya ta ci gaba da kwalliyarta da feshe-feshen turare, dangwali nan murza nan, har ta ƙare ta zo ta zauna a kan gado tana ta chatting har 12n dare. Sannan ta duba agogo, ƙirjinta ya buga damdam, ta ce, "Kutumele sai shi wannan angon wai me yake nufi ne, don ba dai bai dawo gidan ba har yanzu?" Ta ajiye ta tsaf ta fito tana ta dube-dube. Abin mamaki, ko da ta je bakin ƙofar shigowa gidan ta ga an rufe da makulli, saboda ta ja ta ja ta ji ta ƙofar gam. Ta tabbatar wa kanta Aliyu ne ya shigo. Ta ɗaga labulen window ta leƙa ta hango motar shi a ajiye. Ai kuwa nan take wani ɓacin rai ya ziyarce ta a ranta, tana mamakin faruwar hakan. Sannan ta tambayi kanta wannan abin da ya me hakan yake nufi. Wata zuciya ta ce, ƙila kacaniyar biki ne ta sa shi a gaba shi yasa bai neme ki ba. Wata zuciya ta ce, idan ko har ya bar ni da wannan abun da ke damuna ban san ya zan yi ba. Da saurinta ta nufi ɗakin shi ta fara bubbugawa tana kiran sunan shi, yana kwance wani bacci mai ƙarfi ya sace shi. Cikin baccin ne ya jiyo ƙwanƙwasawar firgigit firgigit, ya tashi yana jiyo sautin muryarta tana kiran sunan shi. Ya je ya buɗe ƙofar, yayi bakin ƙofar yana ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, "Lafiya ina bacci zaki tada ni?" Sadiya ta fara inda inda tace, "Na ji shiru ne shi yasa na zo na gani ko lafiya, sai na ga ashe ma har ka dawo." Aliyu ya tsura mata ido sosai yana kallon ta ya ce, "To ya aka yi yanzu? Kin ga na dawo ko kuma lafiya, ki je ki kwanta ki yi bacci sai da safe." Yana ƙoƙarin rufe ƙofar ta yi saurin cewa, "Ni bana jin bacci ai." Aliyu ya ɗaga gira alamun rainin wayo ya ce, "To me kike so a yi yanzu?" Sadiya ta harare shi ta ce, "Idan har baka sani ba to shikenan." Ta fara tafiya za ta shige ɗakinta, sai juya mazaunai take yi har ta shige ɗakinta. Ya bi ta da kallo a ran shi ta so ta rubta shi, amma ya waske ya shigewar shi ya banko ƙofar ya faɗa kan gado ya shiga nazari. Ita kam tana shiga ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku ni Sadi, idan har wannan mutumin ya yi min haka to tabbas ba makawa wallahi zalunci ne." Ai kuwa sai ga ta da yin safa da marwa, saboda ta yi ta ɗirkawa kanta kayan mata na gargajiya da na asibiti har da na bokaye. Duk ta yi amfani da su domin tanadi ga wannan rana, sai gashi yana so ya kwafsa mata.
Da abin yayi tsamari sai ga ta dafe da mara tana murƙususu da ta ga zata cuci kanta idan har ta zauna, ta tashi ta koma tana ta bubbuga ƙofar shi dai tana ta bubbuga ƙofar shi da ƙarfi tana kuka kashirɓan. Zuwa lokacin shi kam idanun shi biyu ya ƙare sallan shi ya jero addu'o'i ne ya ji tana bubbuga ƙofar, amma da yayi banza da ita. Da ya ga zata dame shi ya tashi ya ɗauko wayar shi ya saka earpiece yana sauraron karatun Alƙur'ani. Sadiya kam bata haƙura ba, haka ta cinye rabin dare da dukan ƙofar har sai da ta gaji sannan ne ta jingina a nan ƙofar tana ta ajiyar zuciya har wani bacci ya sace ta. Asma'u da Anty Umaima ko da suka koma gida suka yi ta baiwa Salma labarin tartsatsin da suka gano yau, sai jimamin abin suke. Salma dai tana sauraron su bata ce da su ƙanzil ba. Anty Umaima tace, "Wallahi Salma, ki gode wa Allah domin ya fara saka miki tun kafin a je ko ina, don uƙubar da su Karime za su fuskanta ke dai ke sai kin ce ba a yi miki komai ba, don wannan gogaggiyar 'yar duniyar kishiyar ta Karime idanunta a tsattsaye suke, ko shi mijin nasu bata ganin girman shi, kinga kuwa komai za ta yi shi kanta tsaye bata shayin komai." Asma'u ta sauke ajiyar zuciya tace, "Ni fa anty na fi jin wannan tsukakkiyar tsohuwar mai taɓin jinnu, don wallahi Maryam sai ta sha wuya ba kaɗan ba, saboda wannan masifaffiyar tsohuwar ko idanunta kika kalla zaki hango ruwan masifa da ke tattare da ita. Kai ina ai ni kam wallahi ni kam wannan tsohuwar tsoro ma take bani." Salma ta yi dariya, Salma da Anty Umaima suka yi dariya. Salma ta ce, "Matsoraciya." Asma'u ta yi dariya ta ce, "Tsoro kam ai dole ne, ke ko ke dan baki ganta ba ne shi yasa." Daga nan suka ci gaba da hirarsu suna ta dariya. Salma ta yi ta kasa kunne ta ji an taɓo labarin matar Aliyu amma ta ji shiru. Kamar ta tambaye su sai kuma ta share, amma dai kam zuciyarta ta so ta ji ɗan wani abu dangane da matar. Suna gidan har dare sannan Mustapha ya zo ya ɗauki Umaima. Asma'u ma Auwal ya zo da sabon mashin ɗin shi da ya siya roba-roba ya ɗauke ta suka tafi. Hajiya Zulai ma labari ya iske ta ya isa wurinta irin abin da aka yi a gidan auren ɗiyarta. Ai ko ta fara zuba masifa har zaninta yana ƙoƙarin faɗuwa tana taro shi. Ta ja gele wai za ta je gidan ta yi za ta je gidajen a yi wanda za a yi. Ƙawayenta suka rirriƙe ta suna bata haƙuri. Jikinta har rawa yake yi. Ta shige toilet ta kira bokanta cikin tashin hankali ta sanar da shi abin da yake faruwa. Ya ce da ita ta sha kuruminta, an kawo masa labarin komi, me take so. Bakinta yana kumfa ta ce, "Ita wannan tsomararriyar tsohuwar a ƙara mata gudu kawai kowa ya huta. Ita kuwa wannan 'yar iskar don ubanta a yi mata kurciya ta bar gidan ta bi duniya kowa ya manta da labarinta." Tsidudu ya ce ta kwantar da hankalinta, yanzu zai fara aiki a kansu dukkansu, abin da aka yi zai kira ta, amma a turo masa kuɗi a account ɗin shi yanzu. Hajiya jiki na rawa ta ce, "In dai kuɗi ne baka da matsala, kai kanka ka sani, ka fara aiki kawai yanzu zaka ji alert. Ni dai burina a bar min yarana su ji daɗin zaman aurensu, duk wanda ya ce zai kawo musu cikas ni ko ba zan yi sanya wajen ganin bayan mutum ba." Boka ya tabbatar mata da yanzu za a fara aika musu da nukiliya. Hajiya ta ji daɗi cikin farin ciki ta ce, "Ai na san ka ba ka da sanya mutumina, ruhani su taimake ka." Sannan suka yi sallama hankali kwance ta fito tana ta ci gaba da haɗa-haɗarta kamar ba ita ce ta yi haukar da ta yi ba. Mutane sai mamaki suke yi ganin yadda ta canza lokaci ɗaya. Ita kam dalilinta shine ta riga da ta yi imani da cewa boka aikinsa zai yi kyau saboda kasancewar shi mai aiki da cikawa ne. Tsuntsayen soyayya Hafsat da Sadauki sun sauka gida lafiya. Mom farin ciki har kunne ga ƴarta ta dawo, ganin yadda suka yi kyau dukkansu su biyu, suka yi ƴar ƙiba ta samun hutu da kwanciyar hankali. Zakiya sai tsokanar su take yi tana cewa dama sun jira an aiko musu da kayansu kawai su yi zaman su a can tunda ba su son dawowa. Momi ta yi mata daƙuwa ta ce.
Bacin nan ke kike damun mutane da su dawo har da ɗan kukanki, sannan yanzu ki ce to ai taimakon ki ma suka yi da har suka dawo. Duka falon aka yi dariya, sannan suka ci suka sha sun yi kat. Hafsat ta kwanta tana son ta yi bacci da ya zo mata.